Mai wannan hadisi ke nuna mana dangane da haƙoƙin da mutum yake da shi akan ƙashin kansa? Wato ɗan adam ya zo ya rayu a wannan duniya ne tare da haƙoƙi guda uku da suke kewaye da shi. Haƙƙin farko, haƙƙul khaliq, haƙƙin wanda ya halicce shi. Haƙƙi na biyu, haƙƙun nafs, haƙƙin karan kansa shi mutum. Haƙƙi na uku, haƙƙul makhluq, haƙƙin sauran abubuwan halitta. Waɗannan dukansu, karka ji mamaki a ce karatu na duka kwanaki na ziyara an tara shi akan hadisi ɗaya. Wallahi, in dai sharhi ne da bayani, har mu gama rayuwarmu ba za mu gama ƙure sharhi da bayani ba akan wannan hadisin guda ɗaya, balle sauran hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi ne da yake kunshe da abubuwa guda uku wanda sauran mutane ba su yi tarayya da shi a kansu ba. Abu na farko shine ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ilimi ne da yake karɓa kai tsaye daga wurin Ubangiji. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Daka iliminsa daga wurin Allah ne maɗaukakin sarki kai tsaye. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul aminu ala qalbik litakuna minal munziri. Abu na biyu da ilimin sa yake banta da shi shine Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa ta wani abu da ake ce masa jawami'ul kalim, shine dunkule bayani mai yawa a cikin lafuza takaitattu. Zai faɗi jumla ɗaya ko wani lokaci ma kalma ɗaya ko kalma biyu, amma kuma idan aka ce za a yi fashin baƙin waɗannan kalmomi ko wannan takaitacciyar jumla, sai ka ga cewa ba za a iya ƙurewa ba. Wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa wasiya ya shiryar da shi akan abin da ba zai tambayi kowa ba bayansa. Sai ya ce da shi: "La taghdab." Kalma biyu, la taghdab, kar ka riƙa fushi. Ya sake cewa a ƙara mun, ya ce la taghdab, a ƙara mun, la taghdab. Iya abin da ya ce masa kenan. Malamai da suka tashi sharhin wannan, har yau ba a gama sharhin la taghdab ba. Malaman hadisi za su yi nasu, malaman fikihu su shiga, malaman luga su shiga, malaman ilmun nafs su shiga, malaman tarbiya su shiga, likitoci ma su shiga, duk cikin la taghdab. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira wanda al-Imamu Muslim ya rawaito, ya ce: "Ni Allah ya ban abubuwa guda shidda wanda sauran annabawa Allah bai ba su ba. Fuddiltu ala al-anbiya bisit. Ni an fifita ne akan sauran annabawa da abubuwa guda shida." Sai ya fara da u'titu jawami al-kalim, ni an ban dunkulallun gamammun kalmomi a cikin magana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa a duniya fasahar magana. Zai yi magana a taƙaice kuma a ware wanda kowa zai gane, ba zaurance yake yi ba. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Amma kuma inda za a ce ka ƙare bayani, ba za ka ƙare ba. Abu na uku da ya ƙunshi maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yake ɓanta da su shine Allah ya bashi hikima a cikin jawami'ul kalim ɗin.
Akwai wanda yana da dunkulallen magana amma ba hikima a ciki. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan maganarsa hikima ce. Haka Allah ya kira duk abin da ka ji ya karanta, ko dai ya zama ayoyin Allah ne na Alƙur'ani, ko kuma ya zama maganganunsa ne na hikima. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hikima, yana fara magana zaka ji hikima tana fitowa. To wannan dalilin yasa muka ɗauki wannan hadisi shi kaɗai mu koya daga cikinsa iya abin da Allah ya sa za mu koya, don ba za mu gama ba. Haka wannan ɓangare na biyu da ke cikin wannan hadisi shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Yace ka rinka maye gurbin mummunan aiki da kyakkyawa, saboda kyakkyawa za ta goge mummuna. Kyakkyawan aiki ake so bawa ya yawaita, aikin nagarta ake so bawa ya dawwama a kai, saboda duk yadda mutum ya yi ƙoƙarinsa dole sai ya ci tuntuɓe, saboda yana ƙoƙarin ɗiba, shaiɗan ma yana ƙoƙarin ɗiba. To kuma mutum bai fi ƙarfin shaiɗan ba. To duk rabo na shaiɗan a jikinka, cikin ƙudurce-ƙudurcenka da zantuttukanka na harshe da aikinka na gaba, duk lokacin da shaiɗan ya kwashi wani abu ka aikata mummuna, to ka yi ƙoƙarin aikata kyakkyawa. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Haƙiƙa kyawawa suna tafiyar da munana. Wannan ɓangare malamai suka ce abin da yake karantarwa shine haqqu nafsika alaik, haƙƙin kanka akan kanka. Yayin da ittaqillaha haythu ma kunt ya koya maka haƙƙin Ubangiji a kanka, yayin da can gaba wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan ya koya maka haƙƙin mutane a kanka, nan kuma yana koya maka haƙƙin karan kanka a kanka. Wato yana nufi ni a matsayina na ɗan adam, gangan jikina da raina da zuciyata suna bi na bashi, duk da cewa su ɗin su ne ni, ni ɗin ni ne su, amma Allah zai tambaye ni akan kaina kafin ya tambaye ni akan sauran mutane. Saboda kowane mutum Allah ya yi ajiya a jikinsa, samun wannan ajiyar ya yi a jikin kuma tare da shi aka halicce su. Kuma dukkan ajiyar da Allah ya yi a jikinka, ka san akwai wanda a jikinsa babu wannan abu. Akwai waɗanda ka fito a duniya kana da rai, su kuma da suka zo fitowa ba su fito da nasu ran ba. Wa minkum man yutawaffa min qabl. Akwai wanda ya fito yana da gaɓoɓi, amma ya san kowace gaɓa ya ga yana da ita, akwai wani da shi kuma baya da irin wannan gaɓar. Don haka haƙiƙa duk abin da yake jikinka ajiyar Allah ne, kuma Allah zai yi tambaya a kai, saboda babu wata ni'ima da Allah ya sa maka ita a banza. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Akan wannan ne yasa kowane mutum zai yi iya ƙoƙarinsa ya Ya sauke nauyin haƙƙin da yake kansa na karan kansa. Wannan shine ma'anar faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadithin Salman: "Wa inna li nafsika alayka haqqan." Ranka yana da haƙƙi a kanka kamar yadda sauran mutane suke da haƙƙi a kanka. To menene ake nufi da haƙƙin ranka a kanka? Abin da ake nufi da shi shine ɓangarorin da su suka gina ɗan adam ya zama ɗan adam guda uku ne, kuma wajibi ne ɗan adam ya kiyaye waɗannan ɓangarori guda uku, ya kuma ba wa kowane ɓangare haƙƙinsa. Wannan shine ma'anar "wa inna li nafsika alayka haqqa", shine kuma ma'anar "wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha". Ɓangarori guda uku da su ne suka gina ɗan adam su ne aljanibul ruhi, na biyu aljanibul aqli, na uku aljanibul badani. Da ran ɗan adam da ƙwaƙwalwa ko hankalin ɗan adam da kuma gangan jikin ɗan adam, waɗannan abubuwa guda uku su ne suka gina ɗan adam. Akwai ƙwaƙwalwa da hankali, wannan hankali ɗin daban, rai kuma daban. Sannan akwai kuma gangan jiki, wannan gangan jikin daban, hankali daban, rai kuma daban. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi gangan jiki, saboda wani Allah bai bashi gangan jikin ba, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku idan Allah ya aike su su je su gina gangan jikin ɗan adam, idan suka zo za su tambayi Ubangiji: "A mukhallaqatun am ghairu mukhallaqa? Ya Allah, za a gina wannan gangan jikin har ya zama halittacce ko za a tarwatsa shi?" Idan Allah ya ga dama sai ce mukhallaka, kamar yadda da ni da ku a yanzu muke kallon juna. Akwai kuma wanda Allah zai ce ghairu mukhallaka, sai ya zama ya tarwatse tun daga lokacin da mahaifiyarsa za ta ga jini ya zube. Allah shi ya san waye wannan jinin da ya zuben, inda zai girma ya zama mukhallaq, har a haife shi har ya girma, inda zai tashi waye shi, Allah ya san shi. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaya daga cikin khususiyat ɗin iliminsa, ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Ya san abin da ya faru a baya, ya san abin da ke faruwa a yanzu, ya san abin da zai faru a gaba, ya san abin da bai faru ba kuma ba zai faru ba, inda zai faru ta yaya zai faru. Wannan shine ilimin Ubangiji. To in ka ganka da gangan jiki, to ka sani wani shi kuma baya da gangan jikin, ya tarwatse tun yana cikin ciki. Wani har ya fara zama tsoka sai mahaifiyarsa ta yi ɓarinsa a tsoka. Wani kuma har a sa masa ƙashi sai a haife shi a ji ƙashi-ƙashin, amma ya mutu. Wani kuma za a haife shi da rai, ya yi motsi zuwa wani lokaci, amma yana ɗan ƙaramin yaro, thumma nukhrijukum tiflan. Wani kuma sai ya girma, thumma litakunu shuyukha, har sai ya tsufa. Wannan dama da Allah ya baka ka rinka wuce marahil wanda waɗansu da yawa ka bar su a baya, ya kamata ka sani ba a banza aka yi wannan ba. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Ya Allah, ba a banza kai halitta ba. Don haka mu sani wannan gangan jikin daban, ruhin da yake cikinsa kuma daban. Yanda za ka gane bambanci shine ka je mortuary, Za ka ga gangan jiki ya fi sati, ya fi wata, ya fi shekara, wani ma an ajiye shi. Gangan jikin yana nan, in ka jijjiga za ka ji, amma kuma ajsadun ne la arwaha fiha, gangan jiki ne ba rai a ciki. Shi wannan ɗin nan ai yana da suna, za a ce wane ne, amma babu rai a jiki. Ashe gangan jikin ma wani abu ne. To amma kafin wannan gangan jikin, ran da yake cikinsa ya mutu, da ana haɗe tsakanin rai ɗin ne da gangan jikin, sai aka zare ran. Da kaga gangan jiki a nan, ka san akwai wani abu da ya fita a jiki, sunansa me? Arruh. Wannan arruh ɗin Allah ya karɓe shi. Idan na musulmi ne, kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Idan na kafiri ne, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Yana can yana ajiye. Wannan ruhin tunda aka karɓe shi aka bar wannan, shi ma akwai haƙƙinsa a kanka. Sannan mu yanzu da ake ganin mu haka, akwai wanda akwai ruhin yana motsi, akwai gangan jikin kana gani kuma za ka taɓa, amma baya da hankali. Akwai su ko babu? Ba su da gangan jiki, ba su da rai, amma suna da hankali. Akwai bambanci tsakaninsa da akuyar gidanku? Akwai. Akuyar gidanku za a iya yankawa a ci, shi kuma ba gara akuyar gidanku kenan a kansa. Saboda babban abin da ya mai da ɗan adam ya zama ɗan adam shine yana da hankali. Da babu hankalin, to da shi da dabba duk ɗaya, kai gara ma dabba a kansa. Saboda dabba kana iya sayarwa idan ka ga za ta dame ka ta maka amfani. Amma idan a gidanku akwai mahaukaci wanda shi kuma ya zama baya da amfani, sai dai riƙa kawo muku barna, ya je ya fasa wani abu a sa ku biya, ku ba shi abinci ya ci, ba noma zai muku ba. Ku ɗaure shi a gida, in kuka bar shi ya yi ɓarna, ku bar shi ya fita, in ya fita ya je ya yi ɓarna. Kullum gashi shi kaɗai bai da amfani, amma an sa wani yana kiwonsa. In aka yi kiwon saniya, akwai ran da za a amfana, amma shi ana kiwonsa a banza. Wannan hankalin da Allah ya baka kai ya hana shi, yana da haƙƙi a kanka. Ka san ba a banza aka baka ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, kun yi tsammani a banza muka halicce ku haka kawai? A'a. Wa annakum ilaina la turja'u, ko kuna tsammani ba za ku dawo ba? A'a, za ku dawo kuma za a tambaye ku. To wannan tambayar shine akan waɗannan ɓangarori guda uku. Don haka ya ‘yan uwana, ɓangarorin ɗan adam guda uku, ɗan adam ana bin sa bashi a kansu. Ɓangare na farko shine mutum ya bayar da abincin da ya dace wa ruhinsa, shine alghidha'ur ruhi. Ruhin ɗan adam daban, gangan jikinsa kuma daban. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka akan ruhi, rai, ya yake ne? Qul ruhu min amri rabbi, ka ce da su ai ruhu ko ruhi ko rai wani abu ne daga cikin al'amarin Ubangiji na, shi yake banta da sanin haƙiƙaninsa. Wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a baku wani abu na ilimi ba sai dai ɗan kaɗan. Don haka ɗan adam ya san wani abu ɗan kaɗan akan ruhi, amma haƙiƙani cikakken sani sai Allah. To menene ɗan kaɗan ɗin nan da aka sani akan ruhi? Al-Imam Ibn al-Qayyim, bayan ya kawo yanda malamai na ɓangarori da yawa da mafahim da yawa suka yi bayanin menene ake nufi da ruhi, sai tattara bayanin da ya fi kowanne rinjaye, shine cewa asalin ruhi wani abu ne da yake cikin gangan jikin mutum, kuma yake sarƙafe da gangan jikin mutum ta yadda ba za ka iya gane yadda suka haɗu ba, balle ka gane yadda suke rabuwa. Ya ce kamar yadda a cikin ƙwayar gyaɗa akwai mai, sai ka matse ne sai ka ga man. Idan ka riƙe gyaɗar kana ganin man, amma a ciki akwai mai. To ta ina man yake zaune?
Ta ina kuma gyaɗar take? In ka riƙe gyaɗa, za ka iya matse mai. To sai aka ce ka nuna ta ina man yake. Ka san ta ina yake? Ta ko ta ina yake? To kamar haka ne ruhi a jikin gangan jikin mutum. Kamar ruwan turare ne a jikin ganye mai ƙamshi. Idan ka riƙe haka ka sansana, ba dole ka ji ƙamshin ba, sannan baka ganin ruwan, amma in ka murje haka sai ka ga ruwan a cikin ganyen. Wannan shine irin yadda ruhi yake a cikin gangan jikin mutum. Amma shi ruhi ba gangan jiki ba ne irin yadda wannan gangan jikin yake daskararre ta yadda in ka taɓa za ka ji. Shi ruhi nuraniyun ne alawi, kamar haske ne, shi yasa ake ce masa spirit. Shi ba za ka iya wato ka yi ascertaining ɗinsa ta hanyar abubuwa na zahiri ba, sai dai kawai yana cikin wato duniyar abstract ne, wanda yana nan amma kuma ɗan adam ba zai iya gani da ido ba, ba zai iya taɓawa da hannu ba, ba zai iya sansanawa da hanci ba, ba kuma zai iya ɗanɗanawa da harshe ba, ba kuma zai iya ji da kunne ba. Duk organs of sense da ake da su ɗin nan guda biyar ba sa iya gani ko su tabbatar da ruhi yana nan ko baya nan. Inda za a bar ɗan adam ya amfani da organs of sense ɗinsa ko ya amfani da wata na'ura ta duniya ya leƙo ya ga ruhi, ba zai iya ba. Har yanzu binciken ɗan adam a likitance ba a taɓa samun na'urar da ta ga rai ya yake a cikin ɗan adam, ko a ce in ana scanning sai a ɗora na'urar scanning sai a barta a jikin ɗan adam tun yana ɗan wata 4 lokacin da ake hura masa rai, sai a ga lokacin da ran ke shiga. Ba a taɓa ganin haka ba. Sannan kuma ba a taɓa ganin ranar da in aka sa na'ura sai a ga lokacin da rai yake fita. Ba a taɓa ba, kuma ba za a taɓa ba ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Wannan shine ma'anar qulir ruhu min amri rabbi. Wannan al'amari ne na Ubangiji. Shi yasa an ka tambayi likitoci me ake nufi da mutuwa, za su ce maka shine daina aikin zuciya. Waɗansu su ce maka daina aikin ƙwaƙwalwa. In aka ce musu menene kuma process ɗin mutuwa, sai su ce wannan kame-kame da mutum yake yi, yana neman iska ya ja, yana ta haka. Saboda ai a zahiri ba za su ga alamar rai yana cikin fita ba, amma da gaske ne rai yana yawo a jikin ɗan adam, ai ta cire shi har ya kai kalla idza balagatil hulqum, har sai ya zo jikin makoshi kafin a zare shi. Amma wannan yana cikin ilimi ne na gaibi wanda babu wanda ya san shi sai Allah. Wannan shine ma'anar qulir ruhu min amri rabbi. Sannan wannan ruhin, shin da shi da gangan jikin wane ne ya girmi wani?
Allahu Akbar.
Lokacin da aka halicce ka, kana maniyi kwana 40, sai gudan jini kwana 40, sai tsoka kwana 40, in ji wa? In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kwana 40 40 guda uku ya baka kwana 120. Kwana 120 ya baka wata nawa kenan? Wata 4. Shine thumma yursalu ilaihi malak fayanfukhu fihi ruh, sai a aiko mala'ika ya busa maka rai. To lokacin da ya zo da rai ɗin zai sa rai ɗin yana nan tun kafin a yi gangan jikin, sai aka ɗauko shi daga store inda aka tara rayuka, ko kuma sai da aka yi gangan jikin, ranar da za a yi sai Allah ya halitta, sai ya ba wa mala'ika ya ce je ka sa, ko kuma ranar da aka fara 40 yawman nutfatan sai a yi rai ɗin, sai a ce ya jira sai an kai waɗannan kwanakin. Wanne ne ya riga wani? Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Idan aka sa wa mutum rai a jikinsa, wannan rai ɗin amfaninsa shine yake sa ya zama ɗan adam, ya koma ɗan adam ɗin da zai iya motsi. Idan babu shi a jikinsa, to ɗan adam ba zai iya motsi ba. Ko da yake ana iya samun mautud dimag, Ya zama mutum ya zama brain dead, yanda ba zai iya motsin ba, amma rai shi kuma yana nan. To rai function ɗinsa ba kawai shine sanya motsi ba, amma dai kowa a cikinmu ya riga ya sani literally menene aikin da rai yake yi, menene bambancin gawa idan mutum ya mutu, menene bambancinsa da mai rai idan yana da rai, menene kuma bambancin mai rai da yake farke da kuma bambancinsa da mai rai idan yana bacci. Duk muna ganewa. To wannan rai ɗin shine wani ɓangare ɗaya naka, saboda ɗan adam an yi ɓangaren da yake a zahiri zai yi ta'amuli da wannan rayuwar, an yi kuma ɓangaren da Allah zai ɗauke shi a matsayin da shi ne Allah zai sake ajiye shi, sai a yi samfurin wani daga baya. Wannan rai ɗin, tun da Allah ya halicce shi, shi baya mutuwa, amma gangan jiki ne yake mutuwa. Shi yasa gangan jikin idan ya zo mutuwa sai a ce mufaraqatur ruhi lil badan. Idan aka cire shi ya bar gangan jiki, sai a ce wane ya mutu, amma ai ran shi bai mutu ba, yana nan. Sai a je a ajiye shi ko a sijjin ko a illiyin, kaga shi bai mutu ba. Sannan aka je tashin kiyama, farfajiyan kiyama, in aka zo, wannan rai din bayan an sake gina gangan jikin, sai a ɗauko rayukan sai a sa su a cikin gangan jikin. Wannan duk mutumin da ya mutu ya shiga cikin ƙasa, ya narke a cikin ƙasa, ya rididdige, ya zama babu komi, Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah zai sake dawo da mutum tun daga kansa har zuwa toes ɗinsa. Ba abin da Allah zai manta na asalin samfurin gangan jikinka a yanzu, daidai da thumbprint ɗinka shine banan. Wannan yankan da yake yatsunkan, har da shi Allah zai dawo maka da shi irinsa, ta yadda inda a nan duniya dukkanmu da muke nan, da dukkan waɗanda ba sa nan, da waɗanda suka mutu, da waɗanda za su zo daga baya, kowane mutum inda zai thumbprint nasa shi kaɗai ne a duniya, kuma Allah ba zai sake yin wani irinsa ba. To idan aka tashi ranar kiyama, da za a zo a yi thumbprint naka ɗin nan ne zai taso. Allah ba zai taɓa yin kuskure ya ɗauki thumbprint ɗin wani ya sa a hannun wani ba, ballantana Allah ya yi kuskure a ɗauki ran wani a sa wa wani. Haka dukkanmu nan za mu tashi. To wannan rai ɗin, kaga shi bai mutu ba, ɗan adam kuma ya mutu. In aka zo tashin kiyama, to shine sai a ce a wuce, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Waɗanda suka shiga cikin aljanna sai a ce khuludun bila maut. Waɗanda suka shiga wuta a ce khuludun bila maut. Kaga ashe rai baya mutuwa kenan tun daga ran da aka halicce shi. Ina fata ana fahimta. To wannan rai ɗin shine muke magana akan haƙƙinsa akan ɗan adam. Daga jin wannan kasan yana da muhimmancin da shi yake determining kai ne ko ba kai ba, saboda abin da ya sa ka zama kai shine rai ɗin. Domin inda lokacin da aka haife ka an haife ka ba rai, da ba kai bane, don ba maza a sa maka suna ba. Don haka kai ba kowa bane, sai da ranka ya sa har ka zama kai a yanzu. Kuma shi yasa idan aka ɗauki rai ɗin, shi ne aka sa wa suna, ba wannan gangan jikin ba. Gangan jikin lakabi ne kawai yake karɓa na aron suna. Shi yasa an ɗauki rai ɗin zalla aka tafi da shi sama, sai mala'iku su ce waye? Sai a ce wane ne ɗan wane. Gangan jikin aka kai ko rai ɗin? Rai ɗin zalla. Ashe har yanzu asalin kai ɗin shine rai ɗin. Idan kuna so ku fahimci abin da nake nufi, in kwatanta muku shi da rayuwa na zahiri, shine sai in ce muku waɗanda suka yi yayin ɗaukan hoto a 1980s zuwa 1990s sun san yadda ake ɗaukan hoto a studio. Idan ka ɗauki hoto, sai a baka print out ɗin hoton, sannan sai a baka negative. Kun san negative ko? Wayannan 'yan shekara 20 ɗin duk ba san negative ba. Da negative da hoton da aka yi maka frame ƙato wanda za ka sa a ɗaki ko za a sa maka a album a nannaɗe, Da negative ƙwaya ɗaya ɗan ƙaramin nan wanda ba, wanne ne ya fi kyau? Hoton da aka wanke ko negative ɗin ne ya fi kyau? Ya? Amma wanne ne ya fi amfani? Wanne ne ya fi amfani? Wanne ne yake kunshe da asalin kai ɗin? Negative. Saboda wannan hoton da aka yi ya ƙare kenan, ba zai iya sake yin wani ba. Amma wannan negative zai iya yin guda nawa? Ba iyaka. To idan Allah ya tashi kashe ka, sai sa a cire negative ɗin, sai ya je ya riƙe, sai ya bar print out ɗin, sai ya ce ya dadace a cikin ƙasa. Ina fata an fahimta. Zai ba shi wahala sake printing ɗin wannan, ya ɗauke negative ɗin. To wannan ruhin yana da buƙata ka masa tanadi, don shi za a kai can, shi zai riga gangan jikin zuwa can. Zai riƙa zuwa temporarily a sa shi a cikin gangan jiki. Ana sa ka a cikin kabari, za a ɗauko shi a sa, saboda mala'iku za su zo su yi tambaya. Amma an gama zai sake komawa. Shi yasa waɗanda suke cikin kabari amwatun ghairu ahya, innaka la tusmi'ul mauta. Shi yasa in ka musu magana ba za su ji ba, amma in aka sa musu rai, mala'ika zai musu magana kuma za su amsa. Ina fata ana ganewa. To wannan ruhin yana buƙatar kai masa tanadin da idan aka ɗauke negative ɗin aka kai, zai samu abin da zai rayu da shi a can, tunda ba zai taɓa mutuwa ba. To wannan shine amfanin imani da aiki nagari. Abincin rai shine al'imanu wal amalu salih. Idan Allah ya halicci ɗan adam aka bar shi da rai ɗin zalla, to yana cikin bala'i da asara. Innal insana lafi khusr. Sai wa? Illal ladina amanu wa amilu salihat. Sai waɗanda suka yi imani suka kuma yi aiki nagari, su ne waɗanda suka ceci ransu, ba su bar ransu ya halaka ba. Kowane mutum ransa Allah ya ba shi daman ya cece shi kada ya shiga wuta, amma kai za ka yi wa ranka wannan aikin. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum. Anfusakum jam'i ne na annafs. Annafsi kuma shine rai. Kullu nafsin za'iqatul maut. Shi yasa Allah ce ka ceci ranka, kar ka bar ranka ya shiga wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin wa'azozinsa na farko farko, tun farko farkon zuwan musulunci, da aka ce qum fa anzir, sai tara jama'a, ce ya ku mutane na, anqidhu anfusakum minan nar. Daga ciki har ƴarsa na Fatima, ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Yace ki ceci kanki, ki tserar da kanki daga wuta, domin ni ba zan iya miki amfanin komi ba a gaban Allah idan ke baki kai naki amfanin ba. Idan kika kai, Allah yana iya sa in cika miki da yardar Allah ta hanyar shafa'a, min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Amma ke in baki je da shi ba, ni ba zan iya miki ba. Man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Wanda duk ya yarda aikinsa bai kai shi ba, to dangantakarsa ba za ta kai shi ba. To wannan shine haƙƙin rai. Ya ƴan uwana, mu ceci rayukanmu daga wuta. Duk wanda kaga ya je wuta, shine wanda ya kai kansa wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nasi yaghdu fa ba'i'un nafsahu fa mubiquha aw mu'tiquha. Kowane mutum yana fita da safe, sai ya je sai da ransa. Bayan ya sai da ransa, ko dai ya bar ran ya tafi bai kwato ba, ko kuma ya kwato kansa ya yanta. Don haka kai ne za ka yi wa kanka, ba za ka jira ka ce Allah ya maka ba. Allah ya halicci aljanna, ya halicci wuta, ya ce duk wanda yake so ya je zai bashi wanda ya zaɓa. Allah ba zai zaɓa maka aljanna ko wuta ba, kai za ka zaɓa da kanka. Zaka ka wannan haƙƙin ranka akan wa yake? Akan ka. Akwai wanda zai maka wannan aikin?
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna li nafsika alayka haqqan. Ranka yana da haƙƙi a kanka. Wallahi duk wanda ya yarda ya shiga wuta ya cuci ransa. Shi yasa Allah ya ce ulaika alladhina khasiru anfusahum. Waɗannan su ne wanda suka yi asarar ransu. Ta ya za a yi Allah ya halicci rai tsaftatacciya, ba ta da komai a jikinta, ya ɗura maka a gangan jikinka, ka tashi ka ji akwai shi a jikinka, amma ka bari a ƙona shi kana ji kana gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka ga ya je wuta shi ya zaɓa, ni kam kowa zai shiga aljanna in yana so. Shi yasa da ka zo duniya, wa hadainahu najdai, sai Allah ya shirya da kai biyu, hanyar wannan da hanyar wancan, duk wanda ka ga dama ka zaɓa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan rai ɗin asalinta sai ka cece ta. Shi yasa Allah ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Allah ce ya rantse da rai da ubangijin da ya halicce ta, ya daidaita ta, ya sa ta a jikin ɗan adam. Sai Allah ya yi mata ilhaman za ta iya tsiya, za ta iya arziki, za ta iya nagarta, za ta iya barna, za ta iya daidai, za ta iya ba daidai ba, za ta iya kafurci, za ta iya imani. Sai Allah ce kad aflaha man zakaha, duk wanda ya tsarkake ran, ya hana ran ya ɓaci ya je shiga wuta, wannan kan ya tsira. Wa qad khaba man dassaha, duk wanda kuma ya turbudar da ransa ya bar shi a cikin barna, wannan kan ya taɓe. Shi yasa duk wanda kaga ya shiga wuta, Allah bai zalunce shi ba. Haka haƙƙin ranka a kanka shine ka ceci ranka kar ya shiga wuta. Ya ƴan uwana, ina kiran mu don Allah, istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Mu amsa kiran Allah, mu amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu shiga wuta. Allah ya yi alkawarin duk wanda ya kama hanyar zuwa aljanna, fasanuyassiruhu lil yusra, Allah zai sauwaƙe masa hanyar aljanna. Ba wanda ya taɓa kama hanyar aljanna sai Allah ya kore shi ya ce nan ba irin naku ba ne, in dai ka nema Allah zai baka. Fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya ta zan shirye da ku. Wannan alkawari ne na Allah, ba wanda ya taɓa zuwa neman shiriya Allah ya hana shi. Ai muna nan yanzu waɗansu matasa suka karɓi musulunci su biyu, wani ne ya turo su? An tambaye su, malam ya ce da su, me yasa zaka musulunta? Ya ce saboda abu kaza da abu kaza da abu kaza da na gani a musulunci. Sauran ba su gani ba ne? Waɗansu ma sun fi su gani. Lokacin da zai zo a yanzu, akwai wanda ya turo shi? Da ya niyan zai zo, akwai wanda ya hana shi? Shi yasa duk wanda kaga yayi imani shi ya so, wanda kaga yayi kafirci shi ya so. Zaka inna li nafsika alayka haqqa. Kowa ya ba da haƙƙin da ransa yake da shi a kansa, shine kar ka bari ka shiga wuta. Allah ka tsare mu. Na gode. Kar ka bari ka shiga wuta. Idan kuwa ka bari ka shiga wuta, to ka cuci kanka. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba da dama wa ɗan adam ‘yancin addini. Idan ka zaɓi za ka kama hanyar wuta, Allah ba zai sa a kamo ka a sa ka a hanyar aljanna ba. In ka nemi hanyar wuta, fasanuyassiruhu lil usra, to za ka ga hanyar aljanna za ta maka wahala, saboda ka riga ka kama hanyar wuta kuma ita ka zaɓa. In ko ka kama hanyar aljanna, fasanuyassiruhu lil yusra, Allah zai sauwaƙa maka hanyar aljanna. Shi yasa kaga duk wanda bai shiryun nan ba, Allah ne ya taɓar da shi bayan ya taɓar da kansa. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun.
Don haka mu nemi shiryar Allah, Allah zai shiryar da mu. Mu nemi tserar da kawunanmu daga wuta, Allah zai tserar da mu. Allah bai taɓa karya alkawari akan wani a baya ba, Allah kuma ba zai taɓa karya alkawarinsa akan wani a nan gaba ba. Abin da yake da daɗi a nan shine in sake mana albishir irin wanda jiya na yi. Duk wanda ya kama hanyar ba wa ransa haƙƙin kansa, Allah zai sawwaƙa masa yanda zai yi abun, kuma zai zama samun aljanna ya fi komi sauƙi a wurin Allah. Wallahi idan ka ga yanda Allah yake raba aljanna, sai ka yi tsammani anya akwai ma wanda zai shiga wuta, musamman mumine masu imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan muminai 'yan aljanna ne. Kad aflahal mu'minun, har sun riga sun rabauta. A ƙarshe ya ce dukkansu ula allazina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun, dukkansu za su zama 'yan aljannar firdausi kuma za su dawwama a ciki. Inda ka zama mumini, wallahi za ka shiga aljanna. Ba a taɓa samun mumini ya shiga wuta ba, saboda alkawarin Allah ne, wa'dallahi haqqan la yukhlifu Allahu wa'da. Alkawarin Allah ne na gaskiya, kuma Allah baya karya alkawari. Allah yana iya cewa za ka shiga wuta, daga baya ya fasa saboda falala, saboda rahama. Sai Allah ya ce na fasa, ba za ka shiga wuta ba, idan dai laifi ne ka yi, ba shirka kafirci ba. Amma Allah ba zai taɓa ce za ka shiga aljanna ya fasa ba. Haƙƙi na biyu bayan haƙƙin ranka shine haƙƙin wayan tashi ne. Ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu samu damar ‘yanta kawunanmu daga wuta. Haƙƙi na biyu a kanka da zai zama ka ba wa kanka haƙƙin kanka shine ka kiyaye hankalinka da Allah ya baka. Wannan hankali shine mafi girman abin da Allah ya baka bayan rai. So da inda ba don hankali ba, ba ma za ka gane addini ba. Shi yasa waɗanda ba su da hankali ba ma za a musu tambaya a lahira sun san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun san Allah, saboda ba su da hankali. Wanda duk baya da hankali, wannan ba da shi muke magana ba. Kai da kake da hankali, tunda Allah ya baka hankali, to Allah sai ya tambaye ka akan ya kai utilizing hankalinka. Kar ka lalata hankalinka da kanka. So da muhimmancin hankali yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk wanda ya yi ƙoƙarin ya yi distorting ko ya yi tampering da hankali, to sai a yi masa azaba tun daga nan duniya. Mutum ya sha giya, a kira shi a masa bulala 80. Idan mutum ya sha ƙwaya, ko ƙwaya, ko ya sha na ruwa-ruwa, ko ya sha na hayaƙi, ko ya sha na zuƙa, ko ya sha na allura, ko ya sha na shaƙa, ko ya sha na yanda ake dungure a ciki, duk waɗannan abubuwa a nan duniya, daga wanda za a yi masa bulala 80 sai wanda in an ga dama za a masa ta'aziri a kashe shi. Duk a musulunci ya halatta. In kana ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi, kana ɓata hankalin waɗansu, kuma kana barazana akan wannan abu mai muhimmanci na ɗan adam, to a musulunci ya halatta a iya kashe ka a babin ta'aziri. Sannan kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin wasa da hankali ya sha giya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sharibal khamra fid dunya lam yashrabha fil akhirah." Duk wanda ya sha giya a duniya, to ba zai sha giya a lahira ba. Kuma gara giyar ruwa akan giyar ƙwaya, gara giyar kwalba babba wanda ake sha a beer parlour ko a bar akan irin wannan ɗan na kwalba da kuke sha wanda yake juya hankali. Wallahi gara wancan akan wannan. Shi yasa a musulunci in mutum ya sha asalin giya irin wancan, iya haddinsa shine a masa bulala. Amma wanda ya sha irin wannan ƙwayar ko Ko hodar iblis ko cocaine, wallahi ya halatta a musulunci a bindige shi ya mutu, saboda shi giya ne plus ya juya hankali, sannan kuma ya cire hankalin gaba ɗaya. Ka taɓa jin wani saboda yana zuwa yana shan giya a bar ya zama mahaukaci? Amma guda nawa kuka gani mahaukata saboda suna shan codeine, saboda suna shan Benylin, ballantana masu shan cocaine? To wannan hankalin yana da haƙƙi a kanka, kar kai wasa da shi. Duk wanda Allah ya sa masa hankali, ya juya hankalin, yana aiki fast ko yana aiki slow, wallahi sai Allah ya yi tambaya akan hankali. Idan ka ci kwabo ɗayan wani, in an je ranar kiyama sai an sa ka ka biya. Yau la dirhama wala dananir, ranar da babu kuɗi kuma a ce sai ka biya kuɗi, ta ya za ka yi ka biya? Ballantana wanda shi kuma ya yi wasa da hankali da Allah ya bayar, ka ɓata hankalin kai, in ka je me za a ce Allah ya ce ka biya? Akwai mutumin da zai shiga wuta don ya mari wani kaɗai, mari ɗaya fa. Ko wanda zai shiga wuta saboda ya ci dukiyar wani. Akwai wanda zai shiga wuta saboda ya zagi wani, ya ci mutuncinsa. Amma wanda shi kuma ya taɓa hankali, shi kuma ya je, kana ji mai Allah zai masa? Shi sa kar ku ɗauka abin na wasa ne, wallahi matasa. Wa inna li nafsika alayka haqqan. Shi sa yanda aka haramta maka ranka, kar ka ɗauka a banza, wala taqtulu anfusakum, haka kuma aka ce hankalinka kar ka taɓa shi a banza. Shi yasa kuma Allah ya koyar da kai yadda za a yi ta loading abin da zai ƙara boosting hankali. Shi yasa farkon wahayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma daga Ubangiji shine a ƙara faɗaɗa hankali, ikra, ka yi karatu, saboda a ƙara buɗaɗa ƙwaƙwalwa ta yi aiki. Shi yasa duk wanda ya kawo jahilci to ya taimaka wajen ruguza hankali. Duk wanda ya kawo ilimi ya taimaka wajen bunƙasa hankali, saboda da yawan ilimi ake ƙara hankali. Shi yasa mutum in bai da ilimi sai a ce bai da hankali. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Me yasa? Mutanen ƙauyuka ne, saboda al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu. Ba sa da ilimi. Rashin ilimi rashin hankali ne. So da in mutum baya da ilimi sai ya aikin jahilci irin wanda wato wani lokaci dabba ma ba za ta yi ba. Sau da dabba in ta zo gaban ɗan adam to takan yi ladab, sai kaga ta canza. Ko kare ne in ya zo gaban ubangidansa za ga abin da yake yi, sai abin da aka ce ya yi. Amma jahili zai zo gaban ubangidansa kuma ya yi abin da ba wani mai ilimin ba zai yi wa yaron gidansa ba ma. Wannan shi ne illar rashin hankali. Haka wa inna li nafsika alayka haqqa. Abu na uku shine gangan jikinka. Wannan gangan jikin yana da buƙatar haƙƙinsa ka bashi. Kuma Allah yana so idan ya maka wata ni'ima ya gani a gangan jikinka. Idan Allah ya baka lafiya, yana so ya ga alamar mai lafiya. Kar ka kwanta a gida, don mai lafiya baya kwanciya a gida, sai ka fito ka nema. Idan Allah ya baka arziki, baya so ya ga alamar talaka a jikinka. Allah yana so ya ga alamar mai arziki a jikinka. Idan Allah ya baka abinci, to kar ka yi rayuwa irin ta mai yunwa. Allah yana so ya ga rayuwar irin wanda yake da abinci. Idan Allah ya baka sutura, yana so ya gani a jikinka. Kar ka yi zama irin na huntun da baya da sutura alhali kana da ita. Duk abin da Allah ya baka, yana so alamar godiyarka gare shi, haƙƙin wannan gangan jikin shine ka suturce shi. Haƙƙin wannan gangan jikin shine ka bashi abinci irin wanda ya dace, a lokacin da ya dace, ta yadda ya dace. Irin wanda ya dace shine abincin da ya dace da diet ɗinka kai a yadda ya dace, shine karkaci yayi yawa kuma karkaci kaɗan. Sannan ta yadda ya dace, a lokacin da ya dace, kuma wani iri ya dace, shine gwargwadon yawan abin da Allah ya baka, gwargwadon kyau na quality Da quantity ɗin abin da zaka ci a gidanka. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sannan bayan wannan kuma, Allah yana so ya ga idan ka samu tangarɗa a gangan jikinka na rashin lafiya, ka nemi magani. Wannan duka yana cikin haƙƙi na gangan jikinka, kuma dukkan wannan Allah zai tambayi ɗan adam akai. Sannan idan Allah ya baka abun morewa, ka more. Kar ka yi zuhudun da zai hana ka, zuhudun ƙarya. Kana so ka ci, kana jin kwaɗayin na wasu, gashi kana da shi kuma kai baka ci ba. In baka ci ba za ka mutu, kuma wallahi sai an ci. Shi kuɗi dole a ci shi kawai. Don haka ko dai kai ka ci ko a ci maka, wanne kuma ka dama dama? Amfanin kuɗi, me yasa Allah ya yi shi? Wallahi duk wanda bai ci kuɗi ba ya mori, wallahi ya cuci kansa a duniya. Idan kana da shi ka ci, wala tansa nasibaka minad duniya, ka bayar, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Wannan shine daɗin dukiya. Kar ka manta da kanka wajen cin abinci mai kyau a lokacin da ya dace, kuma irin lokaci, irin gwargwadon yadda ya dace. Kar ka manta da kanka wajen samun abin da zai sauwaƙa maka rayuwa. Halal ne ka saya abin da zai sauwaƙa maka rayuwa na bukatunka bayan sutura. A wannan zamani, in kana da kuɗi ka more, ka sayi irin motar da kake so, ka gina irin gidan da kake so, ka hau irin suturar da kake so, sannan ka auri irin matan da kake so. Tun baka more wannan ba, me ka zo yi a duniya? Da Allah ya ce Allah ya ba ku abubuwan jin daɗi wanda ɗan adam ke sha'awa, da me ya fara? Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me kake so a duniya? Yace hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa. Ni kan babban abin da na fi so a duniya shine mata. Mu ma wallahi muna so, saboda son su sunna ne. Sunna ce kauniya, sunna ce shar'iyya. Sunna ce kauniya, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Sunna ce shar'iyya, hubbiba ilayya minad dunya an-nisa. Kuma da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so duk duniya? Sai faɗi sunan ya mace. Duk wanda ya ce baya son su, ya je ya zauna. Allah raka taki gona. Shi yasa jiya muna magana da Sheikh Aminu Daura hafizahullah, yana gaya mun nasihar da yawa wani bawan Allah mai kuɗi. Ya ce, kaga, na maka nasiha, wannan kuɗi ka tsaya ka more shi kafin wani ya mora. Ce yanda Allah ya baka nan, kana da manya-manyan gidaje, kana da tafka-tafkan motoci, ya ce to kuma ka je ka auro tsala-tsalan mata. Ya ce ka zaga duniya ka ga wadda tafi kowa kyau wanda kake so, kuɗin ka zai iya baka. Ya ce kuma wallahi kar ka auri ɗaya, kar ka auri biyu, ka tara iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda ka zaga mata ne. Ya ce ya karɓi wannan nasiha, ya ajiye ɗaya a Najeriya, ɗaya a Saudi Arabia, ɗaya a Dubai, ɗaya a Turai. To akwai naira alaji, duk inda ya je a duniya akwai guda ɗaya. Ya ce karka yadda kana da kuɗinka kuma ka je kana kallon wata kana zubar da yawu. Allah ya baka kowace iri ce, kuɗinka zai iya baka. Don Allah maɗaukakin sarki ya ce ku samo mata bima wa bima anfaqu min amwalihim. Don haka kana da haƙƙi akan kanka, gangan jikinka yana da haƙƙi. Sannan idan ka gaji ka huta. Ko meye ne kake yi, idan ka gaji ka huta, ciki har da ibada. Ko da kana nema wa rai haƙƙinsa, ba shine ka nemi lahira ba, idan ka gaji ka huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullah bin Umar, ya ce, na ji an ce kana kwana sallah. Ya ce ƙwarai. Kana wuni azumi? Ya ce ƙwarai. Kana saukan Qur'ani kowane dare? Ya ce ƙwarai. Ya ce kar ka ƙara, ce ba haka ake baka huta. Abdullah bin Umar ya ce ya karɓa. Sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da na sani da na sauƙaƙa wa kaina tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ba za ka iya ba. Abdullah bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo wa'azi, kun yi tsammani za a yi wa'azi an taru, sai ya ki zuwa, sai ce yau hutu ne. Ya takhawwaluna bil mau'izati Karahata sa'ama. Yace wata rana sai Annabi yana tsatsallake ranaku wajen karatu da wa'azi saboda kar mutane su kosa, don kowane ɗan adam yana kosawa akan abu. Yau akwai karatu, sai manzo Allah sai ya ce yau ba karatu, kowa ya je huta, kowa ya je gida ya hira da mata, kowa ya je gida ya hira da yaransa. Don haka akan addini ana so ka samu hutu. Waɗansu, in ji Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, ɗaya ya ce ni ba zan sake aure ba, zan tsaya ta ibada. Ɗaya ya ce ni ba zan sake bacci ba, zan kwana ina sallah. Ɗaya ya ce ni ba zan sake cin abinci ba, zan wuni ina azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na fi ku tsoron Allah, kuma duk wata shiriya, shiriya ta ita ce a gaba. Amma ku sani ina azumi kuma ina karya azumi, in sha ruwa, in ci abinci, in more. Ya ce sannan kuma ina sallah amma ina bacci, ina hutawa. Ya ce wa atazawwajun nisa, kuma na auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda bai ji kwaɗayin sunnata ta masa ba, to wannan ba ɗan gida bane. Don haka ka huta wa ranka kuma ka nemi aljanna. Kar garin neman ƙiba a jawo rama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.